Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin buɗe kan iyakokinta na ƙasa da sama da ƙasar Nijar, ya kuma bayar da umarnin ɗage sauran takunkumai da aka ƙaƙaba wa ƙasar nan take. Umarnin na Tinubu ya zo ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗage wa ƙasashen Nijar, Mali da Gini takunkumin tattalin arziki da tafiye-tafiye. A wani zama na musamman da ta gabatar a ranar 24 ga watan Fabrilun shekara ta 2024 a Abuja. A yau Laraba ne mambobin ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore suka gabatar da zanga-zanga a babban kotun Najeriya da ke Abuja, inda suka nemi da a saki shugaban ƙungiyar Bello Bodejo wanda ake tsare da shi. Masu zanga-zangar sun taru a ƙofar shiga kotun ɗauke da rubuce-rubuce da ke neman a saki Bello Bodejo. Comrade Kabir Matazu, wanda ya yi magana da yawun ƙungiyar, ya ce kama shugaban da tsare shi ya saɓa wa doka. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya jaddada goyon bayansa ga sanata da ke wakiltar Bauchi ta Tsakiya Abdul Ningi, wanda majalisar dattawa ta dakatar da shi na tsawon watanni 3 bayan ya bayyana zargin kushe na naira tiriliyan 3.7 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024. Da yake jawabi a yayin taron majalisar kolin a jihar a fadar gwamnatin jihar da ke Bauchi a ranar Laraba, gwamnan ya ce yana tare da Sanata Ningi kuma yana goyon bayansa. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump sun samu tikitin yi wa jam'iyyunsu na Democrat da Republican takarar shugabancin ƙasar da za a gabatar a watan Nuwamban wannan shekarar. A ƙasar Amurka, ɗan takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar Republican ko Democrat baya zama cikakken ɗan takara sai ya samu mafi akasarin ƙuri'un wakilan jam'iyyarsa. Ɗan wasan ƙwallon teburi na Najeriya Ƙadiri Aruna ya ci gaba da riƙe kambunsa na namba ɗaya a wasan ƙwallon teburi a Afirka, inda kuma ya zamo na 11 a duniya. Hukumar wasan ƙwallon teburi ta duniya ITTF ce ta jera sunayen manyan 'yan ƙwallon teburin a na duniya a ranar Talata, inda zakaran gasar wasannin Afirka Umar Athir ɗan ƙasar Masar ya zamo na 22 a duniya kuma na biyu a Afirka.